Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na huɗu. Ai kuwa haka aka yi, muna gama kalaci na samu Asma'u ƙunshi. Sadda biyu za ta yi ya kama yi kyau, sai dai ni mai tabarma ne mata. Ba ita ta koma gida ba sai bayan la'asar, sannan na ci gaba da packing kayana. Washe gari da safe na gama shiri na, mama ke man nasiha akan zama da mutane lafiya, sannan in gani ban gani ba, sannan in ji in ƙi ji. Haka na fito akwati na, ƙannena duk sun ji ba daɗi, har da ƙwallon su. Gidan sa Asma'u na shiga, tana gani na ta miƙe da wanke-wanken da take yi. Ɗakin su na shiga, nan nema mama sallama sosai, ta yi min addu'a, haka nema step mother ɗinta. Da ido Asma'u ke bin ganin ta gaza yi min magana, hakan yasa na yi waving ɗinta a fuska na ce, "Bestie, ni fa zan tafi, kin ji magana ko so kike ki sa ni damuwa?" Sauke ajiyar zuciya ta ce, "Me kike so in ce maki, bestie? Da yanda zan yi tabbas ba inda zaki je, amma dole in haƙura, Allah ya tsare hanya." Ta yi da maganar kamar mai shirin yin kuka. Da haka na fito zuwa, ita ma gyale ta yafa ta mana rakiya. Ganin Ahmad ya fiddo mana kayana, na ne sallama da Asma'u, tana kuka ina kuka. Haka na tafi kamar in fasa zuciyata cike da kewar ‘'yan uwana. Ina isa Kaduna bayan sallar la'asar, na samu mai taxi na ce ya kai ni unguwar Sarki. Haka muka ɗauki hanya, ba mu jima sosai ba muka iso cikin unguwar. Har ƙofar gidan Alhaji Sarki Mukhtar Munzali ana sauke ni na bashi kuɗin shi. Ɗaukar jikan hannuna na shiga da shi cikin gidan. Mai gadin su ne na iske bakin ɗakin shi. Gaida shi na yi, kallo na ya ce, "'Yan mata, daga ina?" "Caranci," na bashi amsa a taƙaice. Ko da ya ji garin da na faɗa bai kuma tambaya ta ba, ya ce, "Sannu da zuwa. Ai kuwa Hajiyar tana cikin sashenta, mu je ne miki iso. Akwatina na waje." Fita ya ɗauko mani muka wuce ciki har babban falo ya ajiye mana shi. Sallama ya dinga kwaɗawa kamar wani baƙo. Daga saman bene na ji ana cewa, "Ga nan zuwa." A hankali Anti Maryam ta dinga sakowa bisa benen da ke tsakiyar falon wanda ya gaji da ƙatuwa. Ni kam na gama shagala da kallon tsarin falon da kayan alatin da ke cikin shi na ban mamaki. Haka na tsaya kamar wata sakara ina kallon tsaruwar wajen. Maganar na ji baba mai gadi na yi yasa na dawo hayyacina. "Barka da yamma Hajiya, ga baƙuwa kin yi daga Caranci. Shine nace bari na yo mata." Tun kafin ya ƙarasa maganar da ke bakin shi, na ji Anti Maryam ta rungume tana kiran, "Oyoyo mama na. Ke ce haka? Sannu da zuwa, gaskiya kin kwashi gajiya sosai." Murmushi na yi ba duka zan na duka zan gaida yayar mahaifinta, da sauri ta riƙo ni ta ce, "A'a haba ‘yata, mu je ki zauna ki huta. Malam Idris, gaskiya ka kawo mana albishir mai daɗin gaske. An jima ka zo ka anshi tukuici." Dukawa ya hau godiya. Ni ko kallon mamaki kawai nake masu. Kama ne ta zaunar da ni cikin ni'imtacciyar falon da sanyi AC ya gama karaɗe shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ma'aikatan gidan suka fara kawo mana kayan alatu irin nasu na masu kuɗi. Sallama muka tsinkayi Fatima ce ta shigo cikin falo ɗin ita da Aisha. Ako da gudu suka yo kaina suna ta murna. Ni ma murnar ganin cousins ɗin nawa nake yi. Anti Maryam ce ta ce ku raka ta ɗaki ta yi wanka ta huta, sai ta zo ta yi dinner. To mommy, tashi tashi mu je Amina. Bis ne har cikin tanƙamemen bedroom ɗinsu wanda yake ɗauke da gado guda uku. Makimanta da ƙatuwar wardrobe ɗin ɗakin tasu mai fat fat. Ba mu jima da zama ba mai aikin su ta shigo da akwatuna ta ajiye. Dukawa ta ce, "Barka da zuwa, ga akwatin ki nan." Sannan na ce mata. Fatima ce ta ɗauki kayana ta dinga jerawa cikin wardrobe. Haka ta gama shirya su tsaf. Aisha ce ta ce, "Anti Mina, ki shiga ki wanka, an haɗa miki ruwa." Tashi ne na shigo haɗaɗɗen bathroom ɗin irin na Turawa. Wata cupboard ce a aje gefen bango. Buɗe ta na ɗauki towel wanda ga su nan jere wajen kala-kala. Ɗaurawa ne na ɗebe kayana na saka cikin basket ɗin da na ga suna ajiye kayan wanki. Kallon kaina na yi jikin madubin ɗakin ina smile saboda komai nasu ya masifar burge ni. Wanka na fara yi, ina son in kunna shower ɗin. Ina tsoro. Gani nake kamar ruwan zai iya kashe ni abinka da ban saba ba. Haka na gama wanka na san sannan na ɗaura towel ɗin na fito ina tsane jikina da makimancin towel ɗin da ke hannuna. Ina fitowa na je bakin mirror na shafa mai. Ba wani kwalliya na yi ba. Na saka doguwar rigar material marar nauyi. Fatima ce ta ce, "Ƙawata, kin ganki kuwa? Masha Allah, kin yi kyau. Mu je dining, yunwa nake ji." To na ce mata ina fesa turare a jikina, tare muka fita zuwa falo. Mom muka iske a falon ita da Turaki. Tun kan mu zauna mom ta ce, "Sannun ki ‘yata, mu je dining a ci abinci ko?" Murmushi kawai ne kallon ya Tarik na gaida shi cike da kulawa ya ce, "Yauwa Amina, ya hanya, saukar yaushe?" "Yau," na bashi amsa a taƙaice. Ko da muka je dining, serving ɗinmu mai aikin su ta yi.
Sinasir na zaɓa ta zuba mani da roman anta, sai kuma mango juice ta zuba mani. Haka ta sama kowa abin da yake buƙata. Kafin ci abinci, lemun na ɗauka kawai na kai bakina. Zan kurɓa kenan. Na ji wata irin dakakkiyar murya mai ratsa kunne da zuciya, kana ji ka san mai maganar ya amsa sunan shi da a kira shi cikakken namiji. Aje kwaf ɗin nan, aje kwaf ɗin nan na amsa maka baki ɗayan mu. A hankali na waigo ina kallon ƙofar da ya shigo. Kallo ɗaya na mashi na kau da kaina da yake na ba ƙofa baya. Tsaye yake ya goya hannayen shi bisa bayan shi. Yana ta kallon mu. Mom ce ta ce masa, "To soja, ka zo ka yi tsaye ƙiƙam, ka ƙara so mana cikin mu, waye baƙonka?" Aminar kowa. A hankali na dinga jin takun shi ta bayana don dama na tsargu da kaina, duk da ba wai wajen nawa yake yiwuwa ba. Kafin an kare na ga har ya iso kusa da mom, ya ja kujera ya zauna wadda take facing ɗina. Mai da kallon shi ya kaina, wani irin ƙwarjini ya mani. Ga na kasa kallon ƙwari idanun shi. "Ya Taufik, sannu da zuwa," cewar Fatima wadda ta janyo kula za ta zuba mashi abinci. Ba tare da ya kalle ta ba ya ɗaga mata hannu alamun ya ƙoshi. Ɗago kaina na yi a hankali na kalle shi, sai dai kamar yadda nake zargin kallo na yake, ashe kuwa ni ɗin yake kallo. Sai da kaina na ce, "Sannu da zuwa, ina wuni?" "Lafiya." Ita ce amsar da ya bani a taƙaice. Taufik, kai dai ba za ka daina wannan halin naka ba na miskilanci. Na san ba za ka ci komai ba, amma ka ce wai ka ƙoshi. Menene haka? Mom, ki daina, ba zan iya cin komai ba, sorry. Ki ƙyale shi mom, ai cikin shi sai ka ce dai wani yaro, cewar Tarik. Enough Hassan, ba ruwanka, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Murmushi kawai mom ta yi, bata kuma ce ma 'ya'yan nata komai ba. Dan alamu sun nuna inda sabo ta saba. Da yake Tarik da Taufik twins ne, Hassan da Hussein ne, Taufik shine ƙarami. Kansa haɗe yake, suna matuƙar ƙaunar junansu ƙwarai da gaske. Sai dai sukan yi 'yar tsama tsakaninsu, sai dai ba su faɗa na tashin hankali. Kuma duk abin da ɗaya zai yi sai ɗaya ya sani, hatta kaya iri ɗaya suke sawa. Sai dai ba ko da yaushe ba, ma'ana suna da mabambancin ra'ayi. Maganar shi ce ta daki kunnuwana, ya ce, "Ya Abba, ya Abba da Umma?" "Lafiya, suna gaida ku." Jinjina kai yayi tsiyaye lemu ya sha. Ni kam na gaza sakin jiki na ma in ci abinci. Tunda ya shigo duk na rasa sukuni, ke kin ce ba dan uwana ba ne. Hatta mom ta fahimci na kasa sakewa. "Ki saki jikinki, ki ci abinci mamana." Kallon mom ne na ce, "Na ƙoshi." Za ta yi magana muka ji ya ce, "Ƙyale ta mom, ai ko da kaina zan mata ɗore yanzu nan. Kin taɓa ganin mutum ya yi tafiya irin wannan sannan ya ce wai ba zai ci abinci ba?" Kallon shi ne sai dai kamar ba shi ya maganar ba. Dandanan ya haɗe rai har abin ya fara bani tsoro. Yadda na ga ya haɗe rai hakan yasa na fara yakunar abincin. Tashi ya koma falo ya fara kallo. Still yana danna wayar hannun shi a lokacin waya mai latsa ta sai wane da wane. Shi ko tashi irin open and close ɗin nan ke gare shi. Kamar jira nake ya bar wajen na fara haƙar abinci na. Baki ɗayansu dariyar da ke kune suke dannewa don sun fahimci ƙwarjinin Tarik ne ya hana na sakewa. Haka muka gama muka dawo falo, sai dai ni kam ji nake kamar ina bisa ƙaya. Na gaza sakewa saboda da na yi ƙwaƙwaran motsi sai in ji kamar kowa ni yake kallo. Haka na matsa wa Fatima ba shi ne muka yi ɗaki ina sauke ajiyar zuciya. Wannan kenan. Washe gari da safe ba mu muka sauko ƙasa ba sai after 10 a.m. Lokacin kuwa ba kowa a falon. Amma an gama haɗa dining. Hannuna Fatima ta ja muka je muka fara zuba breakfast. Kula ɗaya doya ce da ƙwai, sai Irish wani boil kas kuma sandwich ne, sai ruwan Lipton da bread, sai kayan tea da ke a gefe. Zuba min sandwich ta yi, duk da ba wani cimata ba ne ba, amma ni hakan bai hana ni in ci abu ko da ban taɓa ci ba. A hankali na gutsire shi na fara ci hankali kwance, domin kuwa ya mani daɗi matuƙa. Kallon ƙwari ta ƙawar tawa na yi, na ga ta sa fork ta ɗebo dankali da ƙwai ta kai baki, maimakon ta ci ta kasa ci kuma bata aje fork ɗin ba. Fahimta ne akwai abin da take kallo, da ɗago kaina na yi na bi inda take kallo. Ai kam take na ji gaba na yanki ya faɗi. Ya Taufik sanye cikin kakin sojoji, fuskar nan mutuk kamar an aiko mashi da saƙon mutuwa. Sai dai baki ɗaya falon ya hargitse da fitinannen ƙamshi. Gani na Fatima ta duka ta ce, "Morning sir." Ni kam na kasa ko magana, sai ma tattaro jarumta ta da na yi na ce, "Ya ina kwana?" Jinjina mana kai kawai ya still hannun shi na goye a bayan shi. A hankali ya dinga tunkaro mu har ya zauna. Da sauri Fatima ta haɗa mashi ta aje mashi. Ya baƙunta da daɗi ko?" Yanda ya maganar kamar ba shi ba, domin har ya kurɓi tea ɗin da Fatima ta aje mashi. "I, akwai daɗi." Na ba shi amsa a taƙaice, domin Allah ya sani ni dai duk cikin danginmu ina shakkar ya Taufik. Tun kan ya zama soja bare yanzu da ya zama babban soja. Landa Army a jihar Kaduna, domin igiya uku ke jikin kayan shi, ga stars da yawa a jikin kayan nashi, hatta hular kanshi akwai hoton Meki a jiki.
Abin mamaki, yana gama shan tea ɗin ya miƙe tare da cewa, "Ki gaishe da malam da mom." To shine abin da muka ce. Haka ya fita ina ji sojoji suna ta sara mashi. Can na jiyo jiniyar su, alamun sun tafi. Kai ya Taufik ya fiye zafin rai, ni wallahi yana razana ni. Ina dalili? Mu ya zo ya aure ko mun huta. Murmushi kawai na yi mata, a ranar wasa na ɓalla mata ce, "Wallahi ni da ma ki aure shi da kin ji daɗin ki." Zaro ido na yi waje na ce, "Rufa min asiri, ina zan kai ya Taufik? Ke wallahi shekarar shi 38, bai wani tsufa ba sosai." "A'a wallahi ya kusa 40 fa, ni fa 15, ta ya zaki haɗa? Dan Allah ki daina ma." Dariya ta dinga yi mana ganin duk na tsure don har idanuna sun kawo ruwa. Salamar ya Tarik muka ji, fuskar shi ɗauke da murmushi. Yana sanye a cikin kayan doctors, ya sha suit baƙaƙe. Dukansu farare ne kuma identical twins ne, sai dai inda ake gane shi, ya Taufik bai dariya ko kaɗan, sai dai ya murmushin gefen baki. Sannan bai magana sai dai jefi jefi, kuma yana magana a kausashe ta cikar namiji jarumi. Shi kuma ya Tarik yana dariya in an yi abin dariya, shi mai fara'a ne, sannan yana magana, sannan muryar shi mai sanyi ce. Ta nan ake bambance su, amma ta kama baka isa ka gane waye Taufik ba sannan kuma waye Tarik ba. Hatta mama tana take ta nan take bambance su. Zama ya fara break, sai gaishe shi muka yi, ya amsa cikin sanyin rai ya ce, "Hajiya Amina, ya Kaduna?" "Lafiya lau. Baki da wata matsala ko?" "I, babu. Masha Allah," ya ce. Yana cin abincin sosai. Sai a lokacin mom ta sauko ƙasa, tana isowa muka gaida ta. Zama ta yi, sannan muka tashi muka dawo falo muka fara ludo. Muna ji yaman mom sallama ya tafi wajen aikin shi. Aisha ce ta zo muka tafi ɗayan sashen kishiyar mom ɗin wadda suke kira mami, sunanta Hajiya Mufida. Muna zuwa muka iske falon nata, daga ita sai ‘yarta Zakiya suna zaune, sai dai su ma part ɗin nasu ya haɗu, amma kowa da kalar kayan furnitures ɗin da ke ciki. Ita mami leaders ɗinta ash colour ne, saɓanin mom da nata ke black. Muna zama muka gaida ta cike da sakin fuska, ta amsa sannan ta ce, "Fatima, da gani wannan ‘yar Baba Yusuf ce ko?" "I mami, Amina ce." Gaida ta ne cikin girmamawa, amsa mana ta tana tambaya ta hanya. Hajiya Mufida ta ce ita ce babbar matar Sarki Mukhtar. Hajiya Mufida ita ce babbar matar Sarki Mukhtar Munzali, ta kasance 'yar mulki ce, ma'ana tana son duk inda take a nuna ita ɗin ta isa ta kai. Kyakkyawa ce, fara mai kyau, Bafulatana. Bambancin ta da mom, ita mom baƙa ce kyakkyawar gaske, kuma ita buzuwa ce, wanda shine gadon gidanmu. Mom ba ta ɗaukar raini ko kaɗan, tana son girma kuma tana son a mutunta wanda mutunta mutum ya zama kamar ɗabi'ar ta ce. Saɓanin mami take 'yar gadara. "Yaushe kika so, Amina?" "Jiya da maraice." "Masha Allah, ya maman taki?" "Tana gaishe ku." Zakiya ce ta ce, "Mami, ya Samir ya ce ki tura mashi saƙon, sauri yake, bai sanya makara, ba sai ya shigo part ɗin nan ba." "Ke rabu da shi, ko da yake sauri ya biyo ya gaishe ni ko?" Muryar shi muka tsinkaya yana faɗa yana cewa, "Ke auta, shine kika bar ni a tsaye? Sai da kika sa na shigo bayan kin san I have a meeting in office." Magana za ta yi a tsawace ce, "Keep quiet, zan ɓalla ki." "Enough Samir, be a man." "Nice." Ni ce na ce ta bari sai ka zo, ko ba komai ai mun gaisa. "Mami, ina sauri, dan Allah ki bari ki bani in wuce." "Ina kwana ya Samir," cewar Fatima. Sai a lokacin ya gama a cikin falon, ni ma kallon shi ne nace, "Ina kwana." Baki ɗaya bai amsa mu ba, sai dai kallo da ya raka mu da shi. Sai dai kuma ba za ka ce mashi saurayi ba, saboda akalla zai kai shekaru 40 cif a duniya. Sanye yake cikin kayan lauyoyi waɗanda suka dace da fatar jikin shi. Shi ma ɗin fari ne, saboda ina lura kaf 'ya'yan gidan farare ne kamar mahaifinsu. Banda Aisha da take chocolate color, autar mom kenan. Murmushi ya sakar mana, still bai amsa gaisuwar tamu ba. Mami ce ta ce, "Samir, lafiyanka kuwa? Ana gaida kai kayi shiru?" Nan nauyin ajiyar zuciya sauke ce, "Lafiya lau. Timu, baƙuwa aka yi?" "I, 'yar Baba Yusuf ce, Amina Taranci." Jinjina kai ya ce mani, "Sanninki, ya aka bar mutanen gida?" "Alhamdulillah," na bashi amsa a taƙaice. Mami ce ta ɗauko wayarta, na ga ta yi ‘'yan latsa-latsanta, na ta ce, "To kada ka sa a ɗaure ni, na turo maka, ka bari in huta, ya halinka, ya aikinka? Wallahi barista Samir ka rage na ce." Murmushi ya ce, "Mami na, mami na kenan, ai aikin mu sai da haka, yanzu gashi kin bani cikin lokaci da ne maki ta sanyi, da ne maki ta sanyi zaki jima baki bani ba." Dariya suka saka baki ɗayansu, ni kam dai ko murmushi ban ba, dan a wajena ban ga abin dariya ba. Har ya juya zai fita ya sake waigowa ya kalle ni. Sosai idanun mu suka sarƙe da na juna, sai dai ni ban ji komai ba, dan bai bani tsoron da ya Taufe yake bani ba. Murmushi ya sakar mani, ni ma martani na mayar mashi, cewa ta shi ɗin ya cika sanyin hali. Fita yana waving Waving ɗinmu wanda Zakiya ke maida mashi da martani. Ban gama shan mamaki ba sai da naga wata budurwa ta sako daga bisa bene, sanye take da suit baƙaƙe, sai glass ɗin idonta shi ma baƙi. Tana isuwa naga taima mami ɗin su kiss a kumatu, ta kalli Fatima ta ce, "Ya mom, ya mom da auta?" "Lafiya lau, wai anti, ai na sa kin tafi wajen aiki." "A'a wallahi, yanzu dai zan fita." Wai ba uwa muka yi, daga gani dai 'yar mom ce domin tana kama da buzaye. Ta yi maganar cikin sifar zolaya. Ai ko kin tanka Anti Firdausi, sunanta Amina. Sannan ku da zuwa. Yauwa, ya muka same ku? Lafiya lau. Tana gama faɗar haka taima mahaifiyar ta su sallama, ta tafi tana amsa waya. Ni wallahi aikin Firdaus na bani haushi. Kyawun aikin nan namiji, dama ita ce lauya ɗin, Samir ne SS, da ya fi tsari. A ce yarinya ko mun dare tana iya fita an kira duty, Allah ya kyauta. Amin mami, cewar Sakiya. Ni kam ina mamakin kalar boko irin na 'yan gidansu, duk da kasancewar babansu babban soja ne, Major General Sarki Mukhtar Munzali Kaduna, kuma cikakken ɗan boko ne. 'Ya'yan shi takwas, ɗakin Mom Taufik da Tarik ne manyan 'ya'yanta, sai Fatima, sai Aisha autarta, sai ɗakin Mami Sajida, sai Samir, sai Samira, su ma twins ne, sai dai ita ta yi aure kuma babbar doctora ce a University of Yola, kuma Dean Student Affairs ce da yake can take aure. Ita kuma Anti Sajida 'yar jarida ce ta ƙasa da ƙasa wadda yanzu haka tana Malaysia da zama. Sai Zakiya autar mami wadda take tsarar Fatima sun yi JSCE. Nan fa labarin boko ya kaure, inda mami take tambaya ta aji na nawa, nace mata JSCE na yi. Cikin sakin fuska ta ce. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni mami fa.